Isa Ali ya rubuto leta zuwa gare ni, ni Idris Abdulaziz, lokacin da ya bar gidansa inda yake haya nan, inda yake makwabtaka da ni, ya bari ya koma Federal Lowcost yana haya a can. Ya rubuto leta yana gayyata na zuwa Gombe, jihar su, a ƙofar gidan Sarkin Gombe zan gabatar da lacca akan shari'a. Na shawarci wasu ɗalibai na je ko kan je, suka ce, "Malam, ka je, ɗaukaka musulunci ne." Na yi honoring ɗin invitation ɗinsa, na je ni. Abun mamaki, sai abu ya canja. Pantami ya hau kan platform, buɗan bakinsa sai ya ce, "To, fadan Gombe ta cika tab da 'yan ɗariƙu da 'yan izala da 'yan shi'a, kowa," saboda lokacin guguwar shari'a nan ta taso, wani yakan je ma don ya ji me za a faɗa. Gombe ba masa tsinke. Sai Isa Ali Pantami ya hau kan platform ya ce, "Jama'a, ina ba ku uzuri, Dr. Hadi Shehu Ɗahiru Bauchi ba zai samu zuwa ba, amma ya turo Malam Idris ya zo ya wakilce shi." Inna lillahi wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Na ce yau ga jarraba ta same ni, ni ne zan wakilci ɗan ɗariƙa. Dr. Hadin nan fa ya mutu, shine a gidan Sarkin Bauchi lokacin da aka kai ni gaban Sarkin Bauchi za mu yi muƙabala da su. An gayyaci babansa Shehu Ɗahiru, bai je ba, ya wakilta shi a gaban Sarkin Bauchi mai rasuwa. Ya sa yi mun sharri, ya sa mun shubha, sai da na minti 10. Bilal, ba kana nan ba ne? Ba kana gaban sarki ba ne? Sai a'a, ai yanzu na baka dama ka yi narrating ko da ɗauki lokaci, bari kawo shi. Sai da na ɗauki minti 15 kafin in kauta wannan shubhan implication da ya sa Sarkin Bauchi a kaina, a gabana. Kuma yanzu shi ne wai wani wakilce shi. Kuma da ka zo nan baka ce mun shi nan wakilta ba, sai da bayan na hau sai na ga baya da dai, sai na ce, "Kai, ƙarya ne, ni ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba na wakiltan ɗan ɗariƙa." Sai guri ya rikice, sai diri wuƙaƙe yan ɗariƙu suka dinga fito da shi na Tijjaniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har wani ya kai mu suka kafa na. Muna sama da Isa Ali, an kai kusan minti 30 ana ƙiƙiƙi kaya ma da a sauko da ni, yan ɗariƙu sun kewaye na suka kashe ni. Don Allah ina tambayan ku, ku jama'a, da nan da ni da shi, in za a auna, waye mai wani hasada, wa ke so ya kau da wani? Tsakani da Allah ku yi masa adalci ko min adalci. Kun san wani abun mamaki? Bayan an ɓoye ni da ƙarfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi, aka yi smuggling ɗina. Kun san mutanen Gombe, 'yan da'awa da sauransu, mota guda suka ci ko suka zo suka min jalde, suka ce, "Malam, kai haƙuri, wannan abin da ya faru ba mu ji daɗi ba. Mu ma kan mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai." Billahi allazi la ilaha illa huwa, har yau da nake magana, Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba. In ya mun jalje, kar Allah kai ni gobe. Jalje! Muna tare da shi gari ɗaya, anguwa ɗaya, amma kuma na Gombe suka ci ko mota, kuma kai ne sanadi, kuma kai ƙarya kamun ƙarya, kace wai ina wakiltan Dr. Hadi ɗan Shehu Ɗahiru, shi ɗan ɗariƙa, ni mai kira zuwa ga sunna, me ya haɗa da shi zan wakilce shi? Ko Shehu Ɗahiru ya zan wakilce shi, ba ɗansa Hadi ba? Ba cin amana ta kai ba? To kun ji ɗaya, mu je na biyu. Director da DSS wani inyamuri ne a nan Bauchi kuma. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ji kansa, sai DSS suka kira ni a ƙarƙashin director su inyamuri. Mun je da Shehu Barau, mun je da Malam Sagiru, gashi nan. Ka je, sai ce, "To, mun kira ka ne saboda security. Mun ga yanzu bayan kashe Jafar ba wanda rayuwar ke cikin hatsari kaman ka. Za mu baka chief detail." Chief detail shi ne jami'in tsaro da zai riƙa bindiga duk inda zan je yana tare da ni. Sai na ce musu na yi shawara. Na yi shawara da ɗalibai na, suka ce, "Malam, a karɓa." Shi ne aka turo mana wani yaron mai so ana ce masa Ibrahim. Har Makka sai da muka tafi da shi, duk inda za mu je da bindiga ta gwamnati tare da ni da shi. Mun yi wata da watanni. Kun san abin da ya faru? Wannan inyamuri bayan sati 2 sai aka ɗaga shi, aka kai shi makaranta Jaji na DSS. Sai ya bugo min waya, ya ce, "Malam, ka san abin da abokinka ya mini?" Na ce, "Wai abokina ce Pantami." Ya ce ya zo ya same ni, ya ce Malam Idris ne kaɗai malami a Bauchi, shi da a bashi chief detail, shi ma a bashi. Na ce masa, "A'a, kai baka da matsala, baka da matsala da ba fayil ɗinka a nan, amma fayil Idris." Na nuna masa ga wannan fayil ɗin na Malam Idris ne, masu kawo complaint gurinsa. Har report an yi, an ce ya cika gidansa da makami. Mun je mun bincika ba mu samu ba. Kai baka da matsala. Ya ce ya dinga zagi na, ƙarshe rubuta Petition a kai na zuwa ofishin mu shine aka daga ni, aka bani punishment, aka dawo da ni makaranta. Wa da wani hasada? An bani chief detention, kace Malam Idris ne kawai malami, kai ma sai an baka. Kuma duk garin, duk Bauchi ni kadai aka bashi jami'in tsaro, ni kadai ne. Shine da ya je ya ce ni kadai ne malami. Suka ce kai an yadda ba shi kadai malami, amma shine ke da matsala, ga file ɗinsa. Da ake kawo abin complaint a kansa. Kun ci biyu? Mu je na uku. Ai na dinga irga muku, ku san cewa ni ina da haƙuri, ina danna abubuwa. Na taɓa muku waɗannan abubuwa? To ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Cikin Ramadan a wasu shekaru da suka wuce, akan sa tafsiri na a BRC Bauchi ƙarfe 9 na safe, a sa a BATV, a sa a NTA, muna biya. Idan aka sa tafsiri na, kai ka ce irin ana kallon ƙwallo ne, mutane sun zo sun cika suna ji. Isa Ali ya tashi, wannan yana gaya muku magana, ma'aikacin NTA ne zo ke gane. Ya ce Malam Isa Ali ya zo ya ce mu kafa maka sharaɗi, in ka saba a dakatar da kai. Wallahi ya ce ba wurin su ya zo ba, ya kuma je wurare da yawa. Bayan ya gaya mu wannan magana, sai BRC Bauchi suka sa mu sharaɗi. Ana cikin tafsiri, tunan Ramadan ya kai rabi, aka dakatar da tafsiri na. Aka dakatar, BATV suka dakatar. Na ce to kaga maganan bawan Allah can ta tabbata. Kun san wani abu da aka yi? Da aka dakatar da nawa ƙarfe 9, sai aka ɗauko nasa, sai aka sa ƙarfe 9 wuri na. Da Allah, wa me wani hasada? Kun san abin da ya sa aka saka nasa wuri na? Dan a yawo da hankalin mutane. Ai ni ina karantar da sunna ne ko? Shi ma ya ce ina karantar da sunna. To ba ɗauko wani ɗan ɗariƙa aka saka ba don kar a samu cene na cene. Sai aka ɗauko wani shi ma ga mai iddiyayin sunna, sai aka saka a wurin. Har Ramadan ya wuce ba sake saka ni ba. Kai, sai da aka shekara 5 ba saka ni ba. Aka dakatar. Ai kun sani ba yana mun ga muku ko a gaban ku aka yi. Gidan rediyo ba ku. To Isa Ali ne. Na taɓa zuwa na ce muku na ba kai. Ai ban taɓa. Ai ban taɓa. Ai ban taɓa ba. Nawa kenan? Uku. Ga na huɗu. Wal aya na ta kawo su.